أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, shiri da yake zuwa muku a cikin waɗannan watanni uku masu daraja masu albarka, wato watan Rajab, watan Sha'aban da watan Ramadan, masu mai taken mabuɗin aljanna. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda yake ƙoƙarin kawo muku ayyuka na darare da ranaku a cikin waɗannan watanni masu albarka, wanda cikin yarda Allah mun zo cikin watan Ramadan, wanda a zaman da ya gabata mun yi kawo abin da ke da alaƙa da dare na uku na wannan wata, wanda a yau insha Allah za mu kawo sallah da ake a dare na huɗu a cikin wannan dare na huɗu a cikin wannan wata mai daraja na Ramadan. Sannan kuma mu ƙarasa zuwa ɓangare na biyu na shiri ɗin, wanda mukan yi ƙoƙarin kawo addu'o'i da ake a cikin ranaku da kuma ɗan ƙarin haske akan abin da ya shafi addu'o'i ɗin, wanda a koda yaushe mukan faɗi cewa koyarwa ne na addini da kuma kwaɗaitarwa zuwa ga ababe masu kyawu da addini yake kwaɗaitarwa a cikin waɗannan addu'o'i ɗin. A yau insha Allah za mu kawo abin da yake da alaƙa da ko sallah da ke da alaƙa da dare na huɗu. An ruwaito cewa man salla fi lailatul rabi'a min shahri Ramadan thamani raka'atin yaqra'u fi kulli raka'a alhamdu marra wa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr 20 marra rafa Allahu tabaraka wa ta'ala amalahu tilka al-laila ka amali sab'ati anbiya mimman ballaga risalati rabbih. An ruwaito cewa a dare na huɗu ga wannan wata, wanda ya yi sallah raka'o'i guda takwas, ana yin sallan kamar haka, raka'o'i ne guda takwas. A waɗannan raka'o'i ɗin guda takwas, a kowace raka'a ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sannan a karanta Suratul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kafa 20. Fatiha ɗaya, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr sau 20 a cikin kowace raka'a. An ruwaito falala dangane da wannan sallah ɗin, wanda sallah ne da ake yi domin ɗaga ayyukan bayi. Ladan da Allah yake badawa na bawan da ya sallah irin wani lokaci ba wannan ba, to a cikin waɗannan kwanuka Allah Maɗaukakin Sarki na ɗaga darajar shi a bisa yanda ruwaya ya yi ishara. An ruwaito cewa wanda ya yi wannan aiki ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗaga darajar aikin shi zuwa hawa-hawa har ya kai na wasu annabawa, wanda hakan ake fata. Kuma annabawa ɗin sun zo ne domin ya zamo mun yi koyi da su, sun sha wahalhalu da sauransu, amma wannan abin da ake faɗi ɗin ana yi ne domin ƙarfafan mutane kuma da fatan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lada mai yawa a cikin yin wannan ayyuka ɗin. Wannan dangane da abin da ya shafi sallah ɗin da ake a dare na huɗu ga wata. Kamar yadda muka ambata, salloli ne raka'o'i takwas. A kowace raka'a cikin waɗannan raka'o'i takwas ɗin da ake yi, ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai kuma Suratul Qadr, wato inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kafa 20. Za mu koma shiri ɗin zuwa ɓangare na biyu, shine abin da ya shafi addu'a da ake a rana na huɗu ga watan Ramadan. Addu'an da ake karanta a rana na huɗu ga watan Ramadan, wanda insha Allah zai bayyana muku a akwatin talabijin, shine wanda yake farawa da Allahumma qawwini qawwini fihi ala iqamati amrik, wa azikni fihi halawata zikrik, wa auzi'ni fihi li ada'i shukrika bi karamik, wahfadni fihi bi hifzika wa sitrika ya absaran nazirin. Wannan shine addu'an da ake yi ko ake karantawa a dare na ko a rana na huɗu na watan Ramadan. Addu'a ne wanda idan muka yi duba zuwa gare shi, mun nemi ko kuma ana koya mana cewa mu nemi abubuwa guda huɗu waɗanda suke ‘yan kaɗan ne amma kuma masu cike da albarka, wanda in Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu su, so hakika ya mana kyauta babba kuma ya mana ni'ima babba masu yawa. Abu na farko da muke nema, kamar yadda addu'an ya fara, Allahumma qawwini fihi ala iqamati amrik wa azikni fihi halawata dhikrik. Kaga abin da muka nema a karan farko shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ƙarfi Domin tsayuwa da yin abubuwan da yake so. Ana cewa, malamai na cewa ƙarfi idan ka kalla za ka ga wani lokaci a matsayinmu na bayi za ka ga wani na da ƙarfi na ruhi, wani kuma na da ƙarfi na jiki. Ƙarfi na ruhi zai iya taimaka ma mutum wurin tsayuwa da abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Hakan nan ƙarfin jiki. A lokacin da waɗannan ƙarfi guda biyu suka haɗu, ƙarfin ruhi da ƙarfin jiki, to Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki bawa. Sannan bawa ɗin yana da iko kuma yana da dukkanin abin da zai iya yi domin tsayuwa da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ke so na ibada. Wani lokacin kuma za ka samu wani yana da ƙarfin ruhi amma bai da ƙarfin jiki, kila tsufa ta kama shi, yana son ya yi ibada bai iya. Wani kuma la yana da ƙarfin jiki amma kuma ba shi da ƙarfin ruhi, sai ga bai iya motsawa zuwa ga wannan ba. To anan ana koya mana cewa mu yi addu'a duka ƙarfin guda biyu ya zama muna da su, ƙarfin ruhi da ƙarfin jiki, wanda idan suka haɗu to Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu dukkanin abin da muke da buƙata domin tsayuwa da yin abubuwa da za su zamo da'a ne zuwa gare shi. Wannan abu na farko wanda yake muhimmi ne a cikin rayuwa neman shi, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu shi. Abu na biyu da muka nema shine ya zamo muna jin daɗin ibada. Akwai lokacin da mutum yake yi idan ya kai, in ji malamai suna cewa idan bawa ya kai yanda Allah ke so, to yana yin wannan ibada ɗin yana kallon cewa yana ganawa da Allah ne. So yana yin shi cikin jin daɗi, cikin natsuwa, yana abu. To wannan wata marhala ne a cikin marhalolin rayuwa wanda shi ma ɗan adam na da buƙatan ya neme shi a wurin Allah, saboda abubuwan da hakan za su haifar masa. To yana daga cikin abin da muka nema a cikin wannan addu'a ɗin. Abu na uku da muka nema shine Allah ya bamu ikon yi masa godiya ta hanyar da ya tsara ko kuma ta hanyar tsayuwa da yin abin da yake so. Godiya ba kawai mu ce alhamdulillah ba. Wani lokacin harsunan mu kawai sukan takaita da cewa alhamdulillah. Yana da kyau wannan ɗin kamar yadda malamai suke faɗi, amma ƙarin godiya kuma godiya wacce take marhala cikakkiya shine cewa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu na ni'imominsa mu kyautata amfani da su. Mu kaddara a matsayinmu na bayi Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu ido, ya bamu idanu, ya bamu kunnuwa, ya bamu lafiya, ya bamu abubuwa masu yawa wanda bamu iya ƙididdige su. So dukkanin waɗannan abubuwa da ya bamu, wasu mun tambaye sa, wani ba mu tambaya ba. So dukkaninsu suna da buƙatar mu yi godiya, saboda godiya yana dawwamar da ni'iman Allah. Sannan rashin godiya ɗin yana kau da ni'ima na Allah Maɗaukakin Sarki. To ɗaya daga cikin abubuwan da muka nema shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko mu yi godiya, inda muke cewa wa auzi'ni fihi li ada'i shukrika bi karamik, ka ba mu ikon yin godiya a gare ka. Yin godiya cikakke shine kyautata amfani da waɗannan abubuwan da Allah ya bamu. Ko da mu bayi ne, in dai ba yaro ba, kila yara ƙanana kakan siya musu wani abu su yi wasa su lalata, saboda suna ƙoƙarin su gane, ƙwaƙwalwansu ya buɗe su fahimci yadda aka haɗa wannan abin da sauransu. Amma mutumin da yake da hankali yake da tunani, idan ka bashi kyauta ka ga ya banzantar da shi ko kuma ya yi amfani da shi ba yanda ya kamata ba, ko kai za ka ji haushi, ba za ka so haka ba. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wasu ni'imomi, ya mana wasu kyauta waɗanda ba za mu iya ƙididdige su ba. So ya ba mu kuma yana da buƙatar mu yi godiya. Godiyar nan ba kawai mu ce mun gode ba, ba kawai ka ce alhamdulillah ba, la. Bayan wannan kana da buƙatan ka je gaba, shine abin da ya kamata ka yi amfani da duk waɗannan abubuwan da Allah ya baka ta yadda ya kamata. In lafiya ne ya baka, ka amfani da lafiyan nan naka a wurin yin abin da ya kamata. In ji ne da gani da sauransu, dukkanin waɗannan wasu ni'imomi ne wanda Allah zai tambaye mu a kansu. So muna da buƙatar mu yi amfani da su ta yadda ya kamata. Wannan shine cikakkiyan godiya. Abu na gaba na ƙarshe wanda muka nema shine neman Allah ya suturta aibobinmu. Mu mutane ne masu zunubi, mu mutane ne masu sabo. To idan da Allah Maɗaukakin Sarki zai bayyanar da wannan saɓon da zunubanmu da laifukanmu ga wasu, to wataƙila ba za mu iya fitowa mu yi rayuwa ba, kunya zai rufe mu. So amma Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimansa ya suturta waɗannan aibobi ɗin. To muna ƙara ko tambayan Allah ɗin cewa ya suturta aibobinmu a cikin wannan addu'a ɗin ta rana ta 4 ga watan Ramadan, inda muke cewa wahfazni fihi bi hifzika wa sitrika ya absaran nadirin. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan rana ya amsa addu'o'inmu, ya biya buƙatunmu, ya amsa ibadunmu baki ɗaya. Alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Ana nuna mana lokaci ya yi mana halinsa, insha Allah a shiri na gaba Za mu ɗora daga inda muka tsaya, ko kuma in ce za mu shiga rana da kuma aikin da ake a dare na 5 ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.